Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 11. Hajiya Ikilima ce zaune cikin mamaki ta duba Hajiya Nafisa ta ce, "Wai wannan maganar da yake gaya min da gaske ne ko kuma zolaya ta kike yi?" Haushi ya fara kama ta da jin kalaman aminiyar tata ta ce, "Ƙawas kin san ba ma irin wannan wasan da ke, serious ki bani shawara. Allah da na koma ɗan goro gara aure na ya mutu da bawan Allah nan." Cikin zuciyar Hajiya Ikilima ƙyal saboda farin ciki don ta jima tana hangen kanta a gidan wannan baƙin bafulatanin mai cike da kwarjini, amma ina ƙawarta ta yi mata shamaki. Ta dube ta da fuskar tausayi ta ce, "Gaskiya dole ki ɗau mataki, ƙila koma ƙauye wallahi kin faɗo kika koma. Yanzu abin yi ki shirya na raka ki ƙauyen Tudun Wada. Akwai wani malami yana taimako wallahi, zai taimaka miki sosai ke ko kashe tsohuwar nan kike so ya yi maras za a gama da ita." Hajiya Nafisa ta zaro ido waje tana faɗin, "Kin san fa ni bana haɗa anya da 'yan tsibbu, shawarwarin da kika saba bani kawai dai su za ki bani a kashe ta. A kashe ta tarataya a wuyana ba za a yi haka ba ke dai." Bata ƙarasa maganar ba Asim ya shigo falon don sarai ya ji abin da suke tattaunawa sai ya wuce can kan dining. Kofin shayi a hannunsa yana danne-dannen waya. Hajiya Ikilima ta saci kallonsa cikin ƙasa da murya ta ce, "Ko dai ya ji mu." Hajiya Nafisa ita ma kallonsa ta yi sai ta ƙanƙance murya ta ce, "Anya kuwa, amma bari ki ga." Hajiya Nafisa ta kalla Asim ta ce, "Asim je ka ɗaki na ka ɗauko kuɗi a kan madubi, ka tsallaka titi ka siyo wa mamanka fura." Babu yanda ya iya haka ya tashi ya tafi kamar zai yi kuka dan ya so jin ƙarashin hirar tasu. Dama ya jima yana zargin wannan matar tana zuga mahaifiyarsu, ashe kuwa ita ɗin ce take zuga ta. Yana fita Hajiya Ikilima ta ci gaba da ɗora Hajiya Nafisa akan shawarar banza sai dai abin da kullum yake ɓata mata rai. Duk yadda ta so ɗora aminiyar tata akan biye-biyen malamai ta ƙi ba da kai bori ya hau, kuma da haka take son cimma ƙudurinta a kanta. Amma Bahaushe ya ce a juri zuwa rafi wata rana tulu kan tabbas zai fashe. Bayan an yi sadakar bakwai, Dubu ce tafe za ta tafi makarantar Islamiyyar Malam Jafaru. Tana tafe da 'yar maƙalalliyar jakarta ta buhu tana rera waƙar Hamisu Breaker ta Jaruma. Idan ka je da take rera sai ka rantse ita take ta biyawa mawaƙin waƙar. Ɗan iya da ke tafe da mahaifiyarsa ya kwala mata kira. Dubu ta juya hagu da dama sai a can daga nesa ta hango ɗan iya. Ai kuwa ta yashe baki tana ɗaga masa hannu. Ɗan iya sai da ya ga sun ɗan yi nisa da Dubu sannan ya ce, "Dubu mai kan silba. Mun san komai ashe ƙwaryar molo aka miki." Lawandi da taron abokanansa da ke bakin bishiyar darbejiya me za su yi idan ba dariya ba, Ma'azu har da tuntsirawa kamar zai faɗi ƙasa. Wani abu ba ƙaramin ɓata ran Dubu ya ba, ta tattakura ta ɗaga murya da cewa, "Eh na ji ɗin ɗan gidan Balarabe kwartan dare." Da sauri Lawandi suka riƙe baki kasancewar dama ana ta raɗe-raɗin wannan zargin da ake wa Balarabe, ashe har kunnen yara ya fara bazuwa. Hansatu mahaifiyar ɗan iya ta nufo wajen Dubu a fusace tana zuwa ta ce, "Iskancin naki yau akan mijina ya sauka, don uwarki za ki ƙara cewa mijina kwarto?" Ba ta rufe baki ba sai da ta zabgawa Dubu mari sannan ta ɗora da cewa, "Wallahi ba Balaraba ba ko Bala na sake ji a bakinki sai na yi ƙasa-ƙasa da ki. Na lura iskanci ƙara yawa yake saboda baki da mafaɗi." Dubu ta fusge hijabinta tana cewa Allah ya isa, kuma wallahi bashi kika ɗauka. Na faɗa waye bai san Balaraba kwartan dare ba ne, har ɗakin Baba Auwalu sai da ya taɓa leƙawa lokacin da ya hana su tana amarya. Banza kina gida kina tare da ɗan iska.
Kukan kura Hansatu ta yi ta fusgo Dubu ta fara jibga kamar Allah ya aiko ta. Jin Hansatu na niyyar halaka ta ya sa ta fara kiciniyar ramawa. Ai kuwa Hansatu ta ci kwikwiye Dubu a cikin hijabi ta rinƙa dukanta ta ko'ina. Sai da ƙyar su Lawandi suka ƙwaci Dubu suna fusgarta, sai ga hijabin ta a hannun Hansatu. Nan fa kan Dubu ya fito ral da shi yana ƙyalli don ranar yaya babba ta sharɓane mata shi da man kaɗanya. Nan ɗan iya ya fara tafi yana cewa, "Ye Dubu mai kan silba." Ai kuwa kafin wani lokaci tuni yara suka taru ana kallo. Duk da tsoron da suke yi wa Dubu, amma raruma amma ta ɗauke hankalinsu. Nan ta fara suwa da tafi suka fara suwa da tafi suna cewa, "Dubu mai kan silba." Idanun Dubu ne suka kaɗa jajir saboda baƙin ciki, sai dai har lokacin idanun Dubu a bushe suke babu ko ɗigon ɗisan hawaye, don gudun kar a ga hawayenta ya sa yara su raina ta. Cikin takaici ta kalli Hansatu ta ce, "Kwaran kwatsa Dubu, bashi kika ɗauka kuma da ni kike zancen." Ta juya ta kalli sauran yaran da suke tsokanar ta ta ce, "Ko kuma za mu rauraya da ku, kowane shege sai na sa an harbe uwarsa." Tana gama maganar ta suri jakarta da ke can gefe ta fusgi hijabinta ta ɗora a ka ta yi tafiyarta. Sai dai kusan rabin yaran jikinsu ya yi sanyi don suna tuno yayan Dubu soja ne, hantar cikinsu ta kaɗa har da masu bin ta suna ba ta haƙuri, amma babu wanda ta waiga bare ya sa ran za ta amsa mishi. Dubu tun daga sauran gidansu ta fara ɓarke baki tana iyun kuka, amma cikanki ba wanda ya tanka mata saboda sanin hali irin nata. Matan kawunanta suna ganin ta ta wuce cikin gida. Tana zuwa sashen su yaya babba Inna Furai ta tare ta da tambaya. "To ‘yar nema, wa kika tsokano ya fi ƙarfinki?" Dubu ta goge majina da hijabin hannunta sannan ta kuma yage baki tana ihu har sai da yaya babba ta fito tana tambayar ta. "Inno, wallahi daga yau ba zan ƙara fita waje ba, ki dubi irin cin mutuncin da Hansatu ta yi mini ita da ɗan iya. Yau kashe ni ne kawai ba ta yi ba. Yara suka taru suna ce mun mai kan silba. Ni dai wallahi Allah ya isa da askin nan da azzalumin nan ya yi min." Dubu ta faɗa tana sake fashewa da kukan baƙin ciki don abin ba ƙaramin ciwo ya mata ba. Yaya babba ta karɓe zancen da cewar, "Wallahi faɗi ki ƙara Dubu, Allah ya isa miki, don Allah me kika tsare wa soja da zai sauke miki gashi ana zaune ƙalau? Hassada da yi ka rasa wa za ka yi wa sai jininka. Na rantse da Allah ko uwarsa Nafisa ba za ta gwada miki gashi ba. Kanta har gobe kamar hantar ɗan Isa ga uban sanƙo da almajiran ƙiya. Wallahi ni ban san abin da Garba ya gani a jikin gajeriyar matan nan ba ya aura. Mace sai faɗin ran tsiya tana baje hanci kamar tattasai ya ji sanyi." Dubu banda tuntsura dariya babu abin da take yi har da hawaye saboda ƙeta, don tuni ta goge hawayen idonta saboda ko ba komai yaya babba ta biya mata da ba'ar da ta yi wa mahaifiyar Asim. Inna Fure da ke gefe ta sa dariya ta ce, "Yaya, ai ba za ki ga baje hanci ba sai ta shiga gaban mota, yadda kika san kasuwa haka take komawa." Sai kuwa suka kwashe da wata kyakkyawar dariya. Ya babba ta ce, "Furaira, wai dama ranar da muka fita da Garba tana gaba kina ankare da ita?" Inna Furai ta ce, "Ina gani mana, wai har cewa take ka saya mana wani abin mana a danja, wai ita mai miji." Ai kuwa Dubu me za ta yi idan ba dariya ba? Yaya babba ta saki dariya ta ce, "Furaira, Alƙur'ani kuma fuskar Nafisa ta ƙi ɓace mini lokacin da muka karɓi haihuwarta ta wannan yaron soja, kin tuna lokacin har cewa take wai inno zo na goya ki. Na ce mata ke Nafisa gaban da zancen goyon nan, rabona da goyo tun shekara tsububu, sai yau da kike naƙuda za ki goya ni, na turmushe ki Garba ya ɗau gaba da ni." Inna Furai dariya har da hawaye sannan ta ce, "Yo kafin ki zo har cewa take inna karɓi cikin. Na ce Nafisa lamari ya lalace, ina uwar Garba na karɓi cikin Garba ai ba kanta, sai cewa ta yi har Garban ma na bar miki gaba ɗaya." Dubu ta kife a wajen banda dariya babu abin da take.
Sallamar Baba Munkaila ce ta dawo da Dubu cikin hayyacinta. Ba shiri ta shiga nutsuwarta ta fara kumbure-kumbure don ta san babu makawa zai samu labarin abin da ya faru tsakaninta da Hansatu. A daidai kan Dubu ya tsaya fuska babu walwala ya ce ke, kamar bata ji shi ba ta yi biris. Sai da ya sake buga mata wata tsawa sannan ta amsa. Cikin faɗa ya ci gaba da cewa, Dubu ki kiyaye ni wallahi, kullum iskancinki da iya shegenki ƙara gaba yake. ‘Yar ƙanƙanuwarki da ke har kin isa ki tari matar aure ki ce za ki damba da ita, wallahi a hirɗinki idan kika shiga nuna na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Dubu dama kamar mai jira yana dire zancensa ta fashi da kuka tana faɗin, dama na san komai ni za a ɗorawa, alhalin ita ce ba ta da gaskiya. Rankwashi ya saka mata tsakiyar ka, aikuwa ba ƙaramin shigar ta yi ba, a zabura ta gefe, aikuwa yaya babba dama ta fara cika. Ta dubi Baba Munkaila cikin faɗa ta ce, Munkaila, wato na kasa marainiya Allah za ka yi, ka duba irin ƙusar da ka sakar mata a tsakiyar kai, sai ka huda mata kai kenan, ka cuce ni ka cuci Ado, ko da ya kasance likita ba sai an sayi magunguna da allurar da za a yi mata aiki ba. Gaskiya ba na so ka fita rayuwar yarinyar nan, shi yasa ga tana nan kamar ruwan aski kullum ba ta kumari. Baba Munkaila bai tanka wa yaya babba bai dubi Dubu ya ce, tashi ki ɗau hijabin ki ki wuce makaranta tun ban rufe ki da duka ba. Tun bai rufe baki ba Dubu ta suri kayanta ta fita waje tana kurma uban ihu. Ina fure ta ja tsaki ta dubi Baba Munkaila ta ce, Munkaila wai me yasa koyaushe burinka ka zazzage wa yarinyar nan albarkar da ke kanta? Yanzu da ka kaɗa ta waje idan ta shiga gari wa ya shiga uku idan ba mu ba. Yaya babba ta cafe zancen da cewa, wallahi idan na rasa Dubu hukuma ce za ta raba ni da Munkaila. Dama na daɗe ina zargin ba ƙaunarta kashi ba. Baba Munkaila ya murmushi sannan ya ce, Inno yanzu so kuke a zira wa Dubu ido da taso babu nutsuwa da rashin ilimi, kuna ganin fa Fatima ‘yar nan kowa sha'awar ta yake saboda ilimin addininta, mu kuwa wa yake sha'awar Dubu? Ku shaida ne a rana sai a kawo muku ƙara ta yi sau 10, amma ina furai ai bai kamata mu tsira mata ido har haka ba, har girmanta ba. Yaya babba ta shiru tana nazari sannan ta ce, Munkaila ka yi tunani, kuma wallahi ina jin hannu aka sa wa Dubu, dole na sake nema mata maganin baki, don wallahi baki ba ɗan uwa ba ne. Baba Munkaila na ganin ya yi wa tsofaffin iyayen nasa dabara ya tashi ya fice daga gidan. Dubu na fita ta goge hawayenta ta makale jakarta ta ɗauki hanyar Islamiyya, sai dai tana saƙa da warwarar abin da za ta yi wa Hansatu don ta fanshewa abin da ta yi mata. Kamar daga sama tana shan kwanar hanyar da za ta sada ta da makarantarsu, sai ga ɗan iya ya fito da tallar wake da shinkafan shi. Tallar shinkafa da wake ne a kansa ya fito. Hannunsa na riƙe da botikin ragadada, yana ganin ta ya yi baya da sauri a tsorace don ya san mai ƙwatarsa a hannun Dubu sai Allah. Don haka bai wata wata ba tun Dubu bata tanka masa ba ya fara cewa, Dubu don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Kamar wani abu bai haɗa su ba haka Dubu ta basar da ɗan iya ta ce, da aka yi me? Ɗan iya ya washe baki ya ce, faɗanki da innar mu mana. Dubu ta zura botikin ragada da rannansa ido. Take ta ji yawunta ya tsinke ta kai hannu za ta taɓa. Ya janye da sauri. Dubu ta riƙe ƙugu tana jinjina kai sannan ta ce, ɗan iya wallahi ko ka bani botikin nan ko kuma in haɗa gaba ɗaya da shinkafa da waken da shi botikin ragadadar in kifar da su. Dan wallahi wannan rigimar mun fara ta kenan ni da ku. Tun ba ta rufe baki ba ɗan iya ya soma waye ya ce, don Allah ki min rai, wallahi innar mu duka na za ta yi. Dubu ta yi dariyar mugunta ta ce, idan ka koma gida in ta tambaye ka ka ce ta zo gidanmu ta karɓi kuɗinta. Ɗan iya ya fara ja da baya, Dubu na tsaye ta ce, tsaya tsaya ɗan iya, gaya mini duka kayan naka na nawa ne. Ɗan iya a tunaninsa rangwame Dubu za ta yi masa idan ta ji tsadar abincin. Ya taƙarƙare da ƙarfinsa ya ce, shinkafa da wake na 2,000 ne, ragadadar 1,000 ce. Dubu ta yamutsa fuska ta ce, To Allah ya yi belinka, saboda wallahi da babu kayan nan sai na jiƙa maka jikinka. Amma yanzu dole za ka bani botikin ragadadar nan wallahi, ko in haɗa da kai da su duka na damulmule ku a cikin ƙasa. Ɗan iya ya shiru yana nazari don ya san ciniki ko 50 ne babu a ciki, innarsa cin ubansa take, bari botikin ragadada gaba ɗaya. Ragadadar da sai sun yi da gaske suke samu mahaifiyarsu take ba su yanka ɗaiɗai, yau ita ce zai ɗauka ɗungurungum ya ba da botikinta. Dubu na ganin haka ta buga tsalle tana ƙoƙarin janyo robar shinkafar. Ɗan iya na ganin haka ya miƙa mata da sauri don kar ya yi bi babu. Wani wawan kuka ya saki lokacin da ya juya zai koma gida. Dubu ta sha gabansa ta ce, maza wuce, wallahi ba za ka koma gida ba. Bayan zuba sai ka sayar da abincin nan sannan salon kamar mugunta tun ban gama cinyewa ba ka sa a zo gidanmu. Munafiki yana zara idanu kamar shege a rabon gado. Ta ƙarasa maganar tana ɗaka masa duka ƙiya. Babu yanda ya iya haka ya nufi titi yana share hawayen fargaba da tashin hankali. Dubu sai da ta sai ta ɗan iya ya bi titi sannan ta bi wani layi. Ba ta tsaya ko ina ba sai cikin wani sabon gini da ba a ƙarasa ba. Zama ta yi dirshan ta kwashi ragadada tana ci tana su ɗan romo kafin wani lokaci tuni ta cinye tas saboda ba ƙaramin daɗi ya yi ba. Ya ji farin magi tsakwai ga ɗan yaji-yaji. Tana gama ci ta sa gefen hijabinta ta goge baki, ta ɗauki botikin ta cika shi da yaji ta ɓoye a cikin hijabi ta fito daga cikin kangon. Dubu ba ta tsaya ko'ina ba sai ƙofar gidan Hansatu. Hansatu na tsaya a kan ‘yarta Mairo da take ta zuba ragada da ƙananan robobi ta hango Dubu tsaye a ƙofar gida. Suna da ido Dubu ta ƙarasa ciki kamar mutuniyar kirki ta ce, a bani ragadada. Tana maganar tana sakin wani irin murmushi. Hansatu ta hangama baki tana yi wa Dubu kallon mamaki. Wato rashin kunyar Dubu ta bunƙasa haka. Balarabe da ke bakin bishiya yana sharɓar ragada da ya yi zarab ya ce, Dubulliya ta nawa za a baki? A fusace Hansatu ta ce, ta nawa za ki siya? Ba musu Dubu ta miƙa ₦20. Nan fa Balarabe ya fara leƙenta yana kashe mata ido ɗaya. Dubu ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. A fakaice Dubu ta sunkuya tana gyara takalminta ta cikin hijabi ta dire mata botikin ragadada. Ta bayan ƙatuwar tukunyar ragadadar ta matsa can gefen bishiyar da Balarabe ke zaune. Hansatu mace ce mai matuƙar son kuɗi, don duk abin da zai haɗa ku da ita muddin ka zo siyan abu wajenta ba ta zuciya. Tana da tsumulmula saboda ko ita ba ta iya zagewa ta ci ragadada idan ba mijinta Balarabe da Allah ya jarabe ta da mutuwar sansa ba. Duk abin da Balarabe ya tambaya ba ta iya hana shi, don haka a ƙa'ida kullum ta sauke tukunyar ragadada kwanansa daban yake, kuma ko kaka ya ajiye ba za ta iya ko kara ya ajiye ba za ta iya tsallaka ba. Hansatu na ɗauko leda ta shiga wurga Dubu rara sannan ta fara zuba mata. Za ta kulle ledar Balarabe ya ce, ke Hansatu ƙara mata ta 50. Ai kuwa kamar ya watsa mata ruwan zafi ta ɗago a zafafe ta ce, akan wane dalili za ka siya mata bayan ɗazun nan yarinyar nan ta gama ci mini mutunci? Nan fa Hansatu ta fara zayyane wa Balarabe yadda suka yi. Kamar ta rufe bakinsa shiru kake ji, sai dai sam ba haka ya so ba. Dubu na karɓar ragadadar ta ta nufi hanya za ta fita sai ga ɗan iya ya shigo gidan yana ƙwala ihu. Da kallon mamaki ya bi Dubu har ta fice. Hansatu da sauri zanin ta faɗuwa yake ta fara jefo masa tambaya a hargitse. Ɗan iya, ina botikin ragadadar? Tun ba ta rufe baki ba ya nuna ƙofa yana cewa Dubu ce ta karɓe mini. Ai kuwa kamar wanda ya ɗana wa wuta haka Hansatu ta zabar tana cewa, buhun uban can kai, buɗe baki ka yi min magana yadda zan fahimta. Dubu na jin haka ta fara zuba sauri ba ta tsaya ko'ina ba sai Islamiyya. Ɗan iya ya zayyane wa mahaifiyarsa abin da ya faru. Hansatu na jin ƙarashin labarin ta shuri takalma. Garin ɗaukan takalmin ƙafarta ta shuri botikin ɗan iya da ke cike da yashi. Hansatu ta nuna botikin tana faɗin, ɗan iya, ba wannan ba ne botikin da ka fita da shi? Nan take mamaki ya cika su. Hansatu ya ta sori botikin ragadadar da ke cike da yashi. Ko Ta kan Balarabe ba ta bi ba, ta wuce gidansu Dubu tana kumfar baki. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.